To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da ke tattaunawa da 'yan jarida da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, imma a matakin gida jihar Katsina, jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Shirin da ke zo muku daga Alfijir Rediyo Katsina, Alfijir Rediyo Sokoto da kuma Legend FM Daura. Sunana Abdulrashid Abubakar da zan kasance tare da ku a cikin shirin, sai a dakace mu. To madalla, daga cikin batutuwa da za mu tattauna, wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa miliyoyin 'yan Najeriya ne ke fuskantar mummunan yanayi sakamakon faɗace-faɗace da tashe-tashen hankula da rashin tsaro da suka addabi ƙasar. Rahoton ya ƙara da cewa kimanin mutane miliyan 35 ne za su fuskanci ƙarancin abinci a kakar noma ta bana, abin da zai sa ƙasar ta kasance ta gaba daga cikin ƙasashe da za su fuskanci wannan matsala mummuna a arewacin ƙasar. Wannan yanayi zai iya tilastawa magidanta sayar da ƙaddarorinsu, yara su kasa zuwa makaranta da kuma fuskantar ƙarancin abinci mai gina jiki ga yara. Wane tsokaci manazarta za su yi a game da wannan rahoto? Za mu ji daga bakinsu. Sanata Ali Ndume da ke wakiltar Borno ta tsakiya a Majalisar Dattawa ya jawo hankalin gwamnatin tarayya a game da yadda 'yan ta'adda ke cin karensu babu babbaka, abin da ya sanya rashin tsaro ke faɗaɗa a ƙasar nan. Sanatan na magana ne akan batun yara ɗalibai da aka sace a Musa Primary School da ke ƙaramar hukumar Askira Uba da ke jihar Borno a watan da ya gabata. Sanatan ya kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan da suka dace domin ceto yaran da kuma mutanen da aka sace a garin Ingoshi duk a cikin wannan shekara. Wane sharhi manazarta za su yi a game da wannan kira da Sanata Ndume ya yi da kuma abin da ya dace gwamnati ta yi domin ceto yaran? Za su yi mana ƙarin bayani. Tsohon babban hafsan sojan ƙasa na Najeriya, Laftanar Janaral Tukur Buratai mai ritaya, ya nuna shakku kan ikirarin cewa hukumomin tsaro ba sa iya gano inda 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane suke, duk da cewa suna wallafa bidiyoyi daga maɓoyarsu. Tsohon jakadan na Najeriya a Jamhuriyar Benin ya ce hukumomin tsaro suna da ƙarfin gano irin waɗannan masu aikata laifuka, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Buratai ya bayyana haka ne a matsayin martani kan damuwar da ake nunawa game da yadda ƙungiyoyin masu aikata laifuka ke amfani da kafafen sada zumunta da bidiyoyi wajen yaɗa ayyukansu. Me masu sharhi za su faɗa a kan wannan batu na Buratai, ganin yadda ya samu damar yaƙi da rashin tsarin a can baya? Za mu ji abin da za su faɗa. Malamai da za mu tattauna da su akwai Farfesa Muktar Alkasim daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Sai Dr. Sama'ila Balarabe, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai Dr. Kabir Umar Musa 'Yan Ɗaki, babban malami a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke a nan Katsina. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To bari in soma da kai a Farfesa Muktar Alkasim, wani tsokaci za ka yi dangane da rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da ya bayyana cewa miliyoyin 'yan Najeriya ne ke fuskantar mummunan yanayi sakamakon faɗace-faɗace da kuma tashin hankula da kuma rashin tsaro? A rahoton ya ce akalla mutane miliyan 35 za su fuskanci ƙarancin abinci a damunar bana. Ya kake kallon wannan rahoto?
To, Malam Abdulrashid, kamar yadda ka sani, irin wannan rahoton dama akan fiddo shi duk shekara. Kuma ban zan manta ba, shekarar ma da ta wuce bara kamar yanzu irin wannan lokacin irin wannan rahoton ya hito, kuma ya hito da bayanai irin wa'annan cewa za a fuskanci matsin lamba ta tattalin arziki da kuma talauci da yunwa a Najeriya, musamman kuma Najeriya ta Arewa. Sai dai kawai yawan alƙaluman da rahoton na bana ya hiddo Ina ga sun ɗara na ita bara. Kaga yanzu bana an yi magana wajen mutum miliyan 35, amma ina tabbatar da cewa bara ba su kai wannan adadin, bai kai haka ba. A kuma wannan dama a faifai take cewa duk inda ke da kwai matsalar tsaro da rashin kwanciyar hankali, wata kan yiwuwar samun talauci, a yiwuwar samun yunwa, yiwuwar samun watakan barkewar cututtuka da rashin zaman lafiya duk za su iya faruwa. Dalili da mafi yawanci farko dai abin da ake samu a samu yunwa a kore ta da farko shine a samu abinci da wadatar abinci. To za ga cewa ina ne wannan rashin tsaron ya yi kakatutu? Za ga cewa rashin tsaron da muke fama da shi a arewacin Najeriya mafi yawanci ya yi kakatutu ne wuraren noma, ƙasashen noma, ƙauyuka, garuruwa inda ake noma, nan ne ake samun wannan rashin tsaron. Nan ne manoma za su fita a kama su, nan ne za su fita a kashe su, nan ne za a yi masu abin da wanda ya sanya noman dole an yi abandoning noman, sun baro ƙauyukansu da gidajensu. Mafi yawanci ana ci gaba da samun abin da ake cewa rural urban migration, wato kan mutane na baro a ƙauyuka suna kwararowa cikin birane domin mafita da tsira da samun kwanciyar hankali. Dan yanzu zuwa biraren ma da suke yi ba wai suna shigowa birane ba ne, dan akwai bambanci tsakanin wannan hijira da ake ta daga ƙauye zuwa birane domin samun abin da ake cewa greener pasture, ka gudu daga noma don ka samu aiki wanda ba na noma ba, wanda za ka samu kuɗi, ka samu walwala da jin daɗi, ka samu wutar lantarki, ka samu lafiyayya hanya, ka samu lafiya. To yanzu ba ma irin wannan ba ne, a'a, sun gudo kuma da suka taho garuruwan ba sun taho ne domin neman ire-iren wannan greener pasture ɗin ba, a'a, gudu suka yi na tseren rayuwa kuma da samun tsira, ba wai sun taho da wani abu ba. To wannan cunkoson da aka yi cikin birane da baro ƙauyuka da inda ƙasashen noman suke, ko shakka babu dole ne alama ce babba da ke nuna cewa za a iya samun ƙarancin abinci, za a iya samun watakan yunwa, issue na food security zai zama, watakan tsaro na abinci shi ma zai zama yana ya tagayyara. Abu na biyu kuma shine har yanzu shine yadda su kuma gwamnatoci na Najeriya, wasu musamman wasu gwamnatocin a wa'anda ba su ɗauki wannan al'amari na noma da haɓaka shi da muhimmanci ba. Duk lokacin da noma ya zo, maimakon su yi amfani da dabarun da zai sanya abubuwa su yi sauƙi. Yanzu misali wannan fertilizer ɗin da ake magana cewa ya kamata ya yi sauƙi, manoma su same shi sun sauƙi, waɗanda ke can inda za su iya noman, sai ka ganin ko in kula a haka ake yi.
Amma ana ganin gwamnatoci suna rarraba takin nan.
Ai ba gwamnatoci duka ba. Yanzu kaga misali dole ka jinjina ma kamar gwamnan jihar Katsina, shi Malam Dikko Umar Radda, yana da tsari mai kyau ƙwarai da gaske wanda ya shigo da shi na CDP ɗin nan, wanda yake tun da ya shigo cikin shekara 3 nan yana ba da taki kuma yana tabbatar da cewa ana kutsa taki inda ya kamata, duk da matsaltsalin da ake samu. Amma idan kai tsalle ka tashi daga Katsina ka koma makwabtan jihohi, za ga ba haka case ɗin yake ba. Za ga cewa su wannan ba da takin na noma har yanzu ba a samun shi. A ko wani bincike da muka yi kwanan nan ya nuna cewa wasu jihohi waɗanda ba sai mun ambata sunansu ba, za ga cewa gwamnonin ba su ba da ire-iren wa'annan takin. To kaga idan ba su gwamnatoci ba su shiga suka samo taki suka ba manoma ba, idan gwamnatoci ba su shiga suka samo kayayyakin noma ba, shi yasa ya kaga misali dole a wannan ɓangaren ka jinjina ma ita gwamnatin jihar Katsina, kuma kai mata fata ta ƙara ƙaimi da ƙara yin ƙoƙarin da take yi. Kaga yanzu gwamnan nan ya je ya samo tarakatoci da kuma ƙananan watakan kayan noma waɗanda aka je aka kawo, kuma waɗanda ba a raba su ga mutane kai tsaye ba irin yadda ake su ɓace ko a saida da sauransu. To idan zai kasance za a samu wannan commitment ɗin ga sauran gwamnatocin arewacin Najeriya, za ga cewa wannan wahalhalun da ake yi na ƙarancin abinci da kullum ya zo a tada mama hankali cewa za a yi talauci, za a yi yunwa, ba ta taso ba. Yanzu idan ka tsallaka ka tafi Maiduguri, kaga gwamnan Zulum yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Shi bai ɗauki noman nan da wasa ba, ya kai ma manoma ma jami'an tsaro yake kai masu. Jami'an tsaro aka yi na kansu waɗanda suke zuwa su tsare mutane suna noma tun daga safe har dare su rako su gida. Zulum ya yi motoci ga su nan free in ka shiga Maiduguri wanda ke ɗaukar manoma free ya kai su wuraren noma, saboda ya ga azabar da ya gani, wahalar da aka sha ta kai kamari. To mu ma irin wannan yanayi da Maiduguri ta shiga, mun riga mun shiga irin wannan yanayin. Ya kamata a ce irin wannan model ɗin a ce Zamfara ta daɗe da ɗaukar shi, taki, tarakatoci, jami'an tsaro da za su tsara al'umma, Da sauran irin wa'annan dabarun da zai sanya a samu abincin ya yawa, kuma a rarrashi mutane su tsaya su yi noma, su daina gudu suna dawowa cikin garuruwa.
Na da Farfesa, wani irin illa yara za su fuskanta idan iyaye suka kasa samar da abinci mai gina jiki?
To ai kaga yanzu gashi nan, ba sai dai a yi waiwaye baya. Kakkamanta wani rahoto da Medecins Sans Frontières, Doctors Without Borders suka hidda na Katsina, wanda suka hiddo wasu irin ɗaruruwan ko dubban yara da suka ce suna fama da cutar tamowa ko malnutrition a jihar Katsina, wanda sai da aka zo aka yi ta tsalle, aka yi ta sama, aka ƙasa tsakanin ita kanta gwamnatin jihar Katsina da su. Wasu na cewa gaskiya ne, wasu na cewa ba gaskiya.
Shin akwai yiwuwar ƙarin yara su daina zuwa makaranta kenan?
Sosai. Ai yunwa da abinci, ai abinci sai kana da lafiya kake iya tashi tsaye ma, sai kana da sai cikin kana cike kake iya tafiya. Saboda haka zamo baka samun abinci wadatacce, mutane na fama da yunwa, zamo da tendency din 'ya'ya ba za su je makaranta ba, iyaye ba za su encourage 'ya'ya su je makaranta ba da sauransu. Rashin abinci ko kuma yin yunwa babban hatsari ne ga ci gaba ta kowane irin ɓangare, ci gaban tattalin arziki, ci harkar lafiya, harkar ilimi da harkar duk abin da kake magana. To irin wannan rahoton in yayi, to Malam Abdulrashid, abin da ake so ya kasance ya zame mamu su shugabanni waɗanda Allah ya ba alhaki da sauran ɗaiɗaikun al'umma da masu ruwa da tsaki su zama proactive. Tun da yanzu wannan rahoto ya ce akwai yiwuwar mutum miliyan 35 ya shiga cikin yanayi na yunwa da talauci a Najeriya sakamakon rashin tsaro da yadda mutane ke baro, to wani matakai za a ɗauka a hana yiwuwa hakan? Shi ne fa dalilin da ya sanya ake gwamnati, shi ke dalilin da ya sanya ake bincike, shi ne dalilin da ya sanya ake rayuwa. Yanzu sai a ce gwamnatoci su taho su taru. Wannan rahoton shi kaɗai ya kamata a ce an zanna Northern Governors Forum sun zanna sun ce, to ya za a mi tackling wannan daga miliyan 35 ɗin da ake magana, mai da yawan mutane ya koma miliyan 5 domin a samu ci gaba.
Na, a Dr. Sama'ila Balarabe, rahoton ya ambaci cewa wannan matsala za ta tilasta wa magidanta sayar da ƙaddarorinsu, sannan ta gurɓata ilimin yara da lafiyarsu. Ta wace hanya kake ganin gwamnatocin jihohi da na tarayya za su iya haɗa gwiwa wajen samar da tallafin gaggawa na abinci da abubuwan more rayuwa domin kare faɗuwar darajar rayuwar waɗannan iyalai?
To, shi wannan rahoto a shi da rahoto ne mai matuƙar muhimmanci, musamman ga gwamnoni da kuma shugabanci na ƙasa baki ɗaya. Domin tsari ko planning ana yin shi ne da bayanai. Kuma wannan bayanai suna fitowa daga masu bincike. So wannan irin hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya su ne suke bincike, suna da waɗannan bayanai ko kuma a sa data da ake buƙata domin a yi planning, a shirye-shirye. Kaga in ka ɗauki wannan rahoto, kusan a ce ya rage masu ƙasar Najeriya ko kuma yankin arewa maso gabas da arewa maso yamma, an rage masu nauyi na wani binciken da ya kamata su yi domin su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka. Ko da rahoton nan ba gaskiya ba ne, amma ga dukkan alamu, wata ka abin da muke gani kuru-kuru da ido, kusan muna iya cewa wannan abu zai iya tabbata, domin kowa ya san halin da ake ciki yanzu, musamman rashin tsaron abin da ya haifas. Baccin wannan, ga kuma talauci da fatara ya mai ƙasa yawa, mutane ba su da access to wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa, mutane ba su da kuɗi, ba su da purchasing power, wata kuɗa wata ƙarfin sayan abin da ake buƙata. Kaya kenan wanda bai da shi zai rasa wani abu, amma zai rasa na farko shi na ma ai abinci za a rasa, in kuma ba abinci sai mai rashin lafiya. To kaya kenan wurin su gwamnonin, tun da rahoto ya zo da kuma ita gwamnatin tarayya, kamata yi su yi wuf su ga cewa ya kamata su fito wasu ƙwararan matakai na gaggawa wanda za su taimaka a ga cewa an tackling ko an fuskanci wannan ƙalubale da ke so yake zo yake tunkarar mu, musamman a wannan yanayi na damana za mu shiga. Kamar yadda tambaye ni, ina ga abin da za a fara da farko shine a samar da isassun kayayyakin noma wanda za su taimaka manoman nan. Kamar yanzu da Professor Mutare magana, jihar Katsina tana ƙoƙari a ce duk jihohin da ake magana na arewa maso yamma da arewa maso gabas, a ce su tattaru gwamnonin nan su ko da za su yi wani kasafin kuɗi na ƙari wanda ake supplementary budget wanda ba su yi ba, su kai shi majalisun su, su ba da muhimmanci a tabbata cewa an samu wata ka musamman takin zamani, kayayyakin amfanin gona irin su iri, ire-iren su maganin heshi, wanda za a taimaka manoma, kuma a tabbata cewa manoman nan wannan abu da aka taimako da aka masa ya je wurin su domin su tukufa su yi noma a samu abinci isasshe. Zai taimaka sosai wurin ga cewa an yi cushioning ko an yi rage ire-iren abin zai iya faruwa sakamakon wannan rahoto. Abu na biyu, abu shi shine resettlement, wata ka sake tsugunar da mutane. Abin da yasa ake ƙara samun ƙarancin abinci da kuma irin rashin wata ingantuwar tattalin arziki shine mutane, musamman arewacin Najeriya, sun koma 'yan gudun hijira. Kowa san yadda rashin tsaro ya kawo Wata ka mutane sun ma barin inda suka ƙauyukan da suke da garuruwansu, suna koma wasu wurare a matsayin 'yan gudun hijira, suna zuwa suna barace-barace. Yawanci an kashe mazaje, an ba mata sun kasa zawarawa, an kashe iyaye, an ba yara marayu suna yawo. Kaga kenan yaran da aka bari ba su iya zuwa makaranta domin ta abinci suke yi. In kuma a je makaranta za ka ce an ba abinci, ba a ci abinci mai kyau ba, to kuma ba za su iya zuwa asibiti ba a samu maganin da ake buƙata. To abin da ya kamata yanzu wani ƙoƙari za a yi aka ce kamar yadda ake wani model wanda kamar yadda Prof ya kawo na gwamnan jihar Borno, wanda yake ganin cewa yana mai da mutane wanda illan ma Boko Haram ta fita wanda ta bandits ɗin da ake gani, saboda yan Boko Haram sun ma kama ba irin abin da bandits suke ba, amma a ƙoƙari aka tura su, aka tike su, aka riƙa mai da mutane garuruwa, ana zaune da su, ana ba su sana'o'i, masu sana'a ana ba su tallafin sana'a, ana ba su kuɗaɗe, ana ba su abinci, ana kai masu likitoci suna duba lafiyar su. To wannan tallafin yana da matuƙar muhimmanci abin da domin a ga cewa an fuskanci wannan matsala. Abin da uku abu shi shine ana batun rashin zuwan yara makaranta. Shi ma wani al'amari ne mai ƙarfi wannan, musamman ƙungiyar UNICEF, asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, yakan fito da rahotanni kai da kai, yana ganin cewa irin illar da ake da ita ta rashin yara wanda ba zuwa makaranta da kuma wanda sun je makaranta suke fita daga makaranta. Duk mai kawo wannan shine rashin ƙarfin tattalin arziki na iyaye, shine rashin kula. To shi ma wani babban al'amari, domin ba a so a samu wani gibi, wani gap kenan wurin tsakanin shiga makaranta da kuma fita makaranta a kuma wata makaranta, shi transition kenan wurin, misali daga primary a ta secondary, kila secondary akwai manyan makarantu, so ake abin da tafiya yana tafiya yana tafiya ba tare da samu ana wani gibi ba. To shi ma wannan illa ce ta wannan rashin tsaro da kuma rashin abinci a birshe.
Mala, a cikin bayanan ku dukan ku biyu kun ambaci irin ƙoƙarin da gwamnatin Katsina take a fannin noma, amma wasu na ganin waɗannan kayayyakin noma da aka kawo kawai sun zama kamar kayan ado ne. Kawai an jibge su, ba a ba ma manoma an yi abin da ya kamata ba, kawai an siyo su an ajiye su a nan wajen.
Adalci shine a Rashidu, adalci shine ka faɗi abu yanda yake kuma ka aje abu inda yake, shine adalci. A yi da ba a yi ba. Ba muna wai kare gwamnati, abu da mu gani kowa yana gani. Mai batun taki, takin da ake badawa, zan baka misali, takin nan ɗaya ake badawa, amma yana da amfani. Dalilin amfanin shi, in ba a ba takin ba, wata ba zai yawa ba, wanda zai hana su masu fasakorin shi ko kuma masu ɓoyen shi ko kuma masu sada mashi ƙara mai kuɗi ya tashi sosai aikin zai sada kuɗi, ta ƙara mai kuɗi, kaga ya rage kenan wurin. Bai zai isa ba, amma akalla ya taimaka wurin wadato shi, kuma yana hana masu yin zamba cikin aminci na cikin taki. Haka kuma kayayyakin da kace, ai abin da suka yi shi, abin da muka binciko shine cewa ita gwamnati yanzu wannan kayayyakin da takan ba mutane idan a ce akai awa manoma, sai musamman 'yan siyasa sai su ɓoye abin ko su riƙe shi je a sai da su. Har ma ƙasashe ake zuwa ana sai wannan, ko tarkatar noma ce, ko wani hantila ne, ko dai wani inji na noma, za ga an ɗauke shi ba amfani da shi. Amma sai aka wata mechanization center ana siyo, ko wata cibiya ce ta amfani da kayayyakin aikin gona na zamani, musamman taraktoci da abin da aka sayo. Abin da aka bayyana, muka karanta, muka gano shine cewa duk mai buƙata yanzu in ya je ya rijista kuma ya nemi abin nan, zai biya wasu kuɗi, sai a zo a mai, ko a mai huda, ko a mai noma, ko a mai duk abin da ake biya kuɗi. Ka kenan ta al'umma ce, ba ta mutum da ya bace ba, kuma ba wanda zai ɗauke ta je ya saida. Shi yasa in ka je duk manyan garuruwan nan akwai wannan center da aka yi. To shine ake magana. Ai ita gwamnati abin take da ba dole sai ta wadata kowa, a'a, ta ba da dama wanda kila ana sa wani ya shigo, kila a samu ɗan kasuwa kuma wani mai sha'awar ya jari a harkar noma, shi ma ya kwaikwayi irin wannan domin yi wannan sana'a, abu ne mai kyau, Rashidu. To shi ya sanya ina magana sai kuma batun su yara ɗin nan, Abdulrashidu, yana da matuƙar muhimmanci ta kanta gwamnati ta ga ya za ta yi ta inganta rayuwar makarantu da yara masu zuwa makarantun primary, secondary, domin a rage irin yara da ba zuwa makaranta. Shi ma sai an zo da tsari na ganin cewa makarantun nan aka tallafa masu irin feeding program, wata ganin da ake ciyar da yara abinci ɗin nan, kila a riƙa yi wa yara kayayyakin makaranta da ba su zuwa, kila a ɗauko a so motoci da littattafai da motoci ɗin da ke da nisa, yaro bai zuwa, a ɗauke shi a kai shi, ila in duk abin taimako da ya kamata a yi a taimaka ma yaro domin ya je makaranta. Sai na ƙarshe abu shi shine tamowa ko kuma rashin abinci mai gina jiki ga yara, shi ma babbar illa ce. Wannan rahoto ya gwada cewa me ya kawo wannan, ko ya sani cewa mutane yanzu musamman ba su da hali, ba su iya sayan abinci mai gina jiki wurin yara. Shi yasa ma aka zo da tsarika na zamani wanda ake irin abincin da haɗa wannan kamar da gero da ana yi, su dawa, su waken soya, su ne a zo a haɗa wannan irin Tom Brown ake ce mashi nashi. To duk wannan su ne ya kamata shi gwamnati shigo tabbata cewa yaran nan masu fama da ciwon tamuwa ko ƙarancin abinci, a irin abincin nan mai gina jiki a gano su, a gano iyayensu, A riƙa tallafa musu, a samu cibiyoyi na kiwon lafiya in za su zo ana kai su, iyayen su na kai su, ana tantance sun cancanci a ba su, domin a samu sauƙi ko raguwar irin wannan tashin hankali ke muke fuskanta. Kuma wannan rahoto rahoto mai muhimmanci. Muna fata gwamnatin jihohi da na tarayya za su haɗa kai domin a tunkari wannan masifa da take tunkaro mu, musamman a kakar bana, noman bana mai zuwa. Sai dai mu ce Allah ya sauke.
Amin ya Allah. Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki, a rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗin cewa kimanin 'yan Najeriya miliyan 35 ne za su fuskanci ƙarancin abinci a kakar bana saboda rashin tsaro. Wane tasiri kake ganin wannan barazana zai yi ga daidaiton zamantakewa da kuma tattalin arzikin iyalai a yankunan da abin ya shafa idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wato Malam Abdulrashid, ai ba shi wannan matsalar, ka gane, wato wata matsala ce wadda idan matsala ta shafi hannu, zan ba da misali ne, idan matsala ta shafi hannu tana taɓa kai, tana taɓa ƙafa da sauran sassan jiki. Abin da nake so in ce a nan wurin, wato ita wannan matsalar ba wai duk da an ba da rahoton cewa arewacin Najeriya abin zai taɓa ba. So zai taɓa the whole country ne, zai taɓa ƙasar ne baki ɗaya.
Ƙasan Na'am.
Saboda abin da ya taɓa arewa dole zai taɓa kudu. Saboda za ka ga ai idan aka ji maci a arewa, especially a cikin ƙauyukanmu, za ka ga matasanmu wanda ya kamata su tsaya su gina wato ƙauyukanmu ko kuma su gina jihanmu, garuruwanmu, za ga suna fita kamar fari. Ka gane, za ka ganin su a moluwe, wannan motar ɗaukar kayan nan, ka gane, suna fita suna tafiya kudu, wanda da ake cewa an tafi rani, wanda za ka ga cewa yanzu da ranin da ba ranin ba ana tafiya. So idan irin wannan fitinar ta zo ta shafi al'umma haka, ya zama da cewa ana yunwa, baya ga ana yunwa ga wannan tashin hankali da ake fama da shi, ka gane, to za ka ga matasan za su tafi. Idan matasa suka bar arewa, wanda kuma yawanci ƙarfin noman ma da ake yi, wayanda ma suke tsaya su yi noman, za ka ga matasa ne. Tsofaffi ba za su iya tsayawa su yi noma ba. Duk ƙauyukan da ka je za ka ga mafi yawa, kusan kashi 75% za ka ga masu yin noman a wayannan ƙauyukan, inda ma ƙauyukan da ake zaune lahiya kenan, za ka ga cewa matasa ne. So idan aka sami irin wannan fari, because fari ne ai, yunwa ce za a yi, so za ka ga cewa sun tafi. So idan suka tafi, so kaga za a ƙara shiga wani matsanancin halin kenan, ka gane? Saboda yawanci ko da an gama noman damana, ɗauka sun gama noman damana, ai wasu suna tsayawa su yi noman rani a inda suke samun damar yin noman ranin. So za ka ga an samu wannan flushing din na mutane suna fita, ka gane? So idan suka tafi, so lallai lallai Najeriya za ta girgiza, saboda za ka ga cewa kusan ai abincin da ake nomawa, kashi kusan 65 na abincin da ake nomawa a nan Najeriya, za ka ga daga arewa yake, ka gane, da kiwo da sauransu. So kaga ba karamar fitina za a shiga ba, wanda ita gwamnati, kamar yadda duk bayanai suka gabata, ya kamata gwamnati ta tsara wani tsari, especially na gwamnatocin arewan, ya zama na cewa tunda suna da Northern Governors Forum, wato ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya. Ya kamata wannan abin kada su ɗauke shi da nauyi, su zauna su tsara wani map, wani design ɗin wani policy wanda za a tunkari wannan abubuwan. Kamar nan Katsina, na san kamar akwai wani kwamiti na koci da yara ne, wani kwamiti gwamna aka yi na samar da abinci bayan an yi wannan issue din yunwan da aka yi ta 'yan yara, an yi wani dan kwamiti. So idan za a replicating irin wannan kwamiti din, duk da shi kanshi kwamiti din ya kamata shi ma ya ƙara jajircewa gaskiya, saboda za ka ga kwamitin ana zama, nukan gan shi a social media ana zama ana abubuwa. So amma still za ka ga ƙananan yara, ka gane, idan ka shiga ƙauyuka za ka ga irin fitinar da suke fama da ita. Kai, ba ma ƙananan yaran ba, iyayen yaran ma za ka ga cewa suna cikin fitina yanzu kenan. So balle a ce kuma an yi sake irin wannan hasashen da ita wannan ta Ɗinkin Duniya, Majalisar ta yi wannan.
Ɗinkin Duniya
So idan aka shiga wannan abun akwai damuwa gaskiya. Kuma idan suka bari aka shiga wannan abun, maganar wani fighting din, wato fada da wannan insecurity da ake yi, ka gane, wato ƙara ja baya zai yi, ka gane? Saboda me? Saboda ai kaga mutumin an ce Bature yana cewa "An idle mind is a devil's workshop." Wato idan aka ce maka mutum baya da abun yi ko kuma yana cikin wata fitina ta damuwa, so zaka ga cewa crimes, wato munanan ayyuka, suna yawa, ka gane? Wanda kuma mun sani cewa akwai masana da dama waɗanda suke danganta shi wannan rashin tsaron, ka gane, da issue na talauci, wanda idan aka maka maganar talauci, duk da ya kasu kashi kashi, amma zaka ga yunwa Tana ɗaya daga cikin wato babban abin da ake misalta talauci a ciki. So kaga wannan yunwa da kake ji ana magana da ta ƙananan yara, ya kamata su nuna cewa hada ma ba ƙananan yara bane kawai, wato yunwa ce za ta ƙara addabar wato arewacin Najeriya, wanda ba ƙaramin tashin hankali bane. Wanda idan za mu iya tunawa a tarihin Musulunci, Annabi Yusufa lokacin da a Masar, ai da irin wannan kusan wannan hasashen ne aka yi, wanda aka zo aka rika tara abincin nan, ka gane, saboda ana hangen fari. So ya kamata wato gwamnatocinmu su zabure su tashi tsaye, duk da yawanci mutanen nan su da yake ba ji suke yi ba, kuma ba wani ba su damu da irin halin da ma mutane suke ciki ba, ka gane, Abdulrashid? Saboda ai idan kana tafiya a garuruwa yanzu, kamar yadda misali Prof ya bada misali, idan kana tafiya cikin garuruwanmu, ka gane, manyan biranen namu da ake ganin 'yan ƙauyawa 'yan uwanmu suna shigowa, za ka ganin suna yawo suna bara. Yana da wahala ko da pure water za ka saya a arewacin Najeriya, ba Katsina ba kawai, za ka sayi pure water wani bai zo ya ce ka yan mai ba, ka gane? Dole sai wani ya zo ya roke ka, wanda is an indicator, wata manuniya ce wadda take nuna irin halin da ake ciki. To balle irin wannan abun nan din. Kuma magana zuwa makaranta, wa zai je makaranta? Za a yaro ya je makaranta ana yana jin yunwa?
Na ana ganin ma har iyaye suna iya su soma sai da kaddarorinsu.
Iyaye nawa sun riga an gama sai da kaddarori. Ai duk wanda kaga yana da wata kaddara yanzu, wata aje muhimmiyar kaddara, ka gane, za ga cewa ko dai yana cikin wayannan mutanen masu wawure wawure, ka gane, ko kuma dai Allah ya rufa mai asiri. Amma very few, duk yawancin wanda za ga yana da wata babbar kaddara yana wani hankoro da ita, zaka ga wawure wawure ne, Abdul, ka gane? So duk yawanci mutane ba su da wata kaddara. Ina ganin wani bidiyo kwanan nan Aka ji na ga wani bidiyo yau da safe ma na gan shi, an kama wasu tsaki guda biyu yan bandits ɗin nan, suna tarance cewa mutumin yana cewa ya rantse da Allah bai da kaddara ko ta kwabo in banda gidan da yake ciki sai wata tsohuwar mota, yana roƙo ma a je a saida ta.
Wani shiri ne kake ganin ya kamata a ce?
So duk yawancin mutanen ma arewacin Najeriya kawai haka ake, rufin asiri ne kawai, mutum ya sa riga ya samu ya ci tuwo ya hito. So kaga idan wannan aka ba wannan fitinar ta tunkaro, so ba mu san yadda za a yi ba, kaddarar da za a saida ma babu.
Menene kake ganin ya kamata a ce gwamnatin jihohi da tarayya su mai da hankali a kai domin a kawo ɗaukin gaggawa game da wannan rahoto?
Wato ɗaukin gaggawan da ya kamata su kawo, ka gane, ya zama na cewa an sassauta ma mutane, kaga an sassauta ma mutane wato wannan bala'in matsin tattalin arzikin da ake ciki. Ya kamata a ce akwai kamar wani welfare package, ka gane, da ake mutane na adalci, ba irin wayannan wanda ake yi ba. Za ka ga suna dan yin wasu su CCT ɗin nan, conditional cash transfer, da wasu 'yan abubuwa dai na ƙarya. So a fito a tunkari abin da gaske, a taimaki mutane. Kamar misali ma'aikatan gwamnati, ai an san abin da ake ba su bai isa su, ka gane? Shi yasa zaka ga gwamnoni yanzu suka ga zaɓe ya taho suna magana ma za su ƙara wata 100,000, wadda wannan 100,000 ba abin da za ta yi. Idan za a biya ma'aikaci na gwamnati da na private sector, a biya shi da kirki. Idan aka biya su da kirki, kuɗaɗen za su zuraro su taho wajen talakawa wanda suke aikin ƙarfi, wanda suke providing services, ka fahimce ni? Sannan kuma ya zama da cewa can ƙauyukan gwamnati ta zauna ta yi tunani ta ga me ya kamata, ka gane, ta yi wanda za ta inganta rayuwar jama'a cikin adalci. Gwamnati ta sani, idan tana so ta yi ta sani, saboda akwai ƙasashe da dama waɗanda suke da irin waɗannan welfare packages ɗin, ka gane, wanda suke taimaka ma al'ummar su su hana su fadawa cikin irin yanayin da ita wannan Bankin Duniya ta hasashen za a fada. Gwamnati ta sani, sai dai bata tashi yi ba.
Muna godiya. A Farfesa Muktar Alkasim, Sanata Ali Ndume ya koka kan yadda 'yan ta'adda ke cin karensu babu babbaka. Yana mai ishara da sace ɗaliban firamare na Musa Askira Uba da kuma mutanen Ngoshe, sannan ya buƙaci ɗaukar mataki. A kiran da Sanata Ali Ndume ya yi yana nuna cewa har yanzu akwai rami tsakanin ikirarin da hukumomi ke yi na samun nasara da kuma ainihin abin da ke faruwa a ƙasa, musamman sace yaran na makarantar Askira Uba. Wane sharhi za ka yi akan haka, kuma waɗanne matakai ne na musamman kake ganin ya kamata rundunar soja ta ɗauka domin ceto waɗannan yara cikin ƙoshin lafiya?
To alhamdulillah, shi dama Sanata Ali Ndume wani irin sanata ne wanda ya giga. Ka san shi ɗan jam'iyya ne mai ci, amma saboda ya daɗe a National Assembly, za ga cewa yana da wannan ƙarfin gwiwa, yana da wannan ƙwarin gwiwa cewa ya faɗi abu gaskiya koya take, kuma an sha fama da shi. Kuma maganar da ya faɗa cewa watakan wannan abun kunya ne da kuma abin takaici abin da ke faruwa a Najeriya baki ɗaya, cewa wannan al'amari na ta'addanci da yadda 'yan ta'adda ke cin karensu babu babbaka a Najeriya, gaskiya babban abun kunya ne, kuma wanda ya nuna system failure watakan baki ɗaya. Za ka cewa kamar Watakan mu Najeriya tana faɗuwa ƙasa warwas, tun daga shugabanni har mutanen da ake mulka. Watakan kowa ya faɗi warwas, kuma abin ya zame mu abin kunya baki ɗaya. Kamar ka ga yau cewa an je an sace can, an sace can, an sace can, amma kuma wannan ba zai zama izina ba. Sace-sacen nan na ƙananan yaran nan da manyan yara da matsakaita ya zama ruwan dare, an yi shi babu iyaka a cikin waɗannan shekarun nan, musamman 'yan makaranta. Ana gama na Askira Uba ɗin nan da 'yan Ngoshe da kake magana wanda aka yi watan da ya gabata, kaga yanzu haka magana ce ake ta jihar Oyo. Kuma ya kamata a ga yadda abin ke spilling, kaga cewa abin faɗaɗa yake, ga yanayin yana tafiya ko ina. Inda ana magana cewa ɗaukar 'yan makaranta ko wani arewacin Najeriya ko wani Boko Haram ne ko wani 'yan Fulani ne, yanzu su kuma can kaga Oyo Boko Haram ce ko Fulani. Abubuwa na rashin tsaro na ƙara taɓarɓarewa, wanda ya kamata duka 'yan Najeriya mu dawo cikin hayyacinmu, mu ji tsoron Allah, mu tuna ba mu da wata ƙasa sai wannan. Duk wanda ke da hannu cikin wannan al'amarin ya kamata ya haƙuri, ya aje makamin shi, ya daina wannan ɓarnar da ake yi. Abu ne wanda ba za ka iya ɗauka alhaki kamar yadda muka yi magana ko wancan lokacin, ka cokam ka ce ga ma mai alhaki, ba ka iya cewa sojoji, sojoji, sojoji. Mu ga ka'ida Abdulrashidu, soja ma ka ce wai ya je ya ceto maka wa'annan mutanen, ga ka'idar yadda tsarin mulki yake ma ba taso ba. Soja watakan jami'in tsaro ne wanda aka yi shi na musamman, wanda aikin shi sai sadda wata ƙasa, sai ita ƙasar ka tana fama da farmaki daga wata ƙasa, sannan soja ke aiki. Ga ka'ida shi soja yana can bariki yana zama. Wa'annan aikace aikacen wa'anda ma ya kamata su yi aikin ma ba a faɗin su. Ai 'yan sanda da irin su Mopol ɗin nan suke da irin wannan aikin na tsaro na cikin gida, sai kuma irin wa'annan hukumomin na fararen kaya. Amma shi soja ma ya haɗa shi da wannan abun? Amma saboda yadda aka ɗanɗani abun, suka ji daɗin abun, da yadda kowa ya ji daɗi, komi ya lalace, kuma mutane suna zama victims da kansu. Daman an ce the evil men do lives after them. Watakan alhaki kwikwiyo ne, mai shi yake bi. Yau sojojin nan su kansu idan ka ga cewa yadda suke zama victim na wannan matsalai, abin a tausaya ne. Kaji an kama general, kaji an kashe general, kaji an ɗauke iyalinsu, kaji an yi kaza. Wannan abin takaici ne. Dole ne sai 'yan Najeriya mun yarda da cewa kowa da ke da hannu ya zo ya fidda hannu daga cikin wannan ɓannar da ake yi. Cin amana zahiri, Abdulrashidu, makwabci na cin amana makwabci, dan uwa na cin amana dan uwan shi, mata na cin amana miji, miji na cin amana matarsa. Duk al'amarin wannan rashin tsaron nan, wane ya sa a kama wane, wane ya sa a ɗauke wane, wane ya sa soja an bashi kayan aiki ya ƙi, wa'ansu an bashi kayan aikin su wani ya cinye. Bala'i ta sama da ƙasa, ko ta ina ka rasa yadda za ka yi. Ƙasa ta zama babu mai ita, babu control. Wannan yau a ɗauke wannan, gobe a ɗauke wannan. Wannan babban abin kunya ne ga ƙasar Najeriya. Wannan is a system failure. Wata an yi failing wanda kuma ba haka ya kamata a yi ba. A ce inda ƙasar da is serious, wannan abin ya kamata da daɗewa an je an containing ɗin shi. Kamar magana kake ta dabaru. Yanzu a ce maka yanzu yadda ke da Boko Haram, yadda ke da 'yan ta'addan daji, ka isa ka je ka ce ga barikin su can wurin, ga barikin 'yan ta'adda sun yi bariki, ko kuma ka je ka iske ga makamansu, ga jiragen suna tashi. Tun da ake wannan yaƙin ka taba ganin ɗan ta'adda kowane iri ne ya samu jirgi ya hau yana flying ka ce wannan ga na 'yan ta'adda? Ita ka gwamnati tana da wannan. Gwamnati na da bariki, tana da ma'aikata, ta san yawansu, tana da kayan aiki, ta san yawansu, tana da intelligence, tana da ga abubuwa da dama tana da su. Amma saboda san rai, saboda kawai shi dan Afirka ya yarda cewa ya zo ya tara gidan da bai buƙata, ya shiga motoci, ya yi aure-aure, ya yi abin da ya ga dama, ya tai ƙasashen waje. Saboda haka sai ya sha jinin dan uwan shi.
Irin waɗannan abubuwa da ka ambata wanda gwamnati ke da shi, shi yasa wasu ke ganin cewa kamar ma yaƙi da matsalar tsaron ba da gaske ake
ba. To ai ba da gaske ake ba, Abdulrashidu, ba da gaske ake ba. Ai har yanzu muna da yaƙini da tsakani ga Allah cewa idan duk wanda yake da alhakin ya yaƙin zai yi tsakanin shi ga Allah, to za a ci manufa. Idan gwamnati da jami'an gwamnatin siyasa, idan jami'an tsaro baki ɗayansu za su zama tsintsiya maɗaurin ka ɗaya a yi wannan yaƙin, za a samu nasara. Amma yau 'yan sanda na faɗa da DSS, DSS na ganin laifin sojan sama, na sama na ganin laifin na ƙasa, na ƙasa na ganin laifin sojan ruwa. Babu synergy, babu da aiki tare. Nan kuma in na gaya maka mun dawo mu da ake kashewa talakawa, mu kuma tsakaninmu nan a ce ɗan makwabci ya ɗauke ɗan makwabci, ya sanya a ɗauke ɗan makwabci. Mata ta ba da sirrin mijinta, ta ce wuri kaza za a yi ko yana da kaza. To in ana cikin wannan, who is safe? Ai nobody. Saboda haka abin da Ali Ndume ya faɗa haka ne.
Dole ga sunan suna cin karensu babu babbaka, ana abin da ya ga dama, kowa ya zama at the mercy of ga kanan kawai, baka san yadda kake ba. Tahiya ba ta yiwuwa, bacci ba yiwuwa, zumunci ya fi ƙarfin mu, komai bai yiwuwa, ƙasa ta wannan ana buƙatar a samu jajirtaccen shugabanni. Shi kuma shugabanni abin da suke yi, saboda suna buƙatar ƙuri'u na mutane, ba su bata wa mutane rai. Akwai so many bold, akwai wasu irin matakai da ya kamata a riƙa ɗauka na gaske wanda shugabanni kamar shugaban ƙasa ya kamata ya ɗauka. Ana kama ka da laihin kaza, in soja ne kai ko jami'in kaza, waje road an yi can da kai. Ka gane abin da ke da kwai, a nuna da gaske ake yi. To sannan ƙasa za ta sa, amma ƙasa ba ta cikin hayyacinta.
Wasu ma mun ga wasu 'yan bindigan ma da aka kama, 'yan Boko Haram da aka ce an canja musu tunani, an canja musu wanda za a sake su cikin al'umma.
To wannan wanda ake cewa an rehabilitating, da gaske ne Abdulrashid, wannan rehabilitation ba ƙarya ba ne kuma zai iya yiwuwa.
Amma wasu na ganin suka dawo cikin al'umma kusan bala'i ne da
A'a, ai shi din ne nake gaya maka, ya dangana da sincerity of purpose. Bai yiwuwa idan mutum wai bai da gaskiya haka zai mutu bai da gaskiya. Idan mutum barawo ne, bai yiwuwa a ce barawo ne har abada, ko in criminal ne. A'a, akwai yadda mutum zai yarda da kanshi cewa abin da na yi ba daidai ba ne kuma na yarda zan canza. Ana samun irin wannan, sai dai ya za a ka tantance wannan. Ka gane abin da ke da kwai, mutane dan an kama yan Boko Haram din da sun zo an kama su ko kuma sun kawo kansu, sun yadda sun yi tuba, sun ce za su yi, sun tuba, an kai su an canza masa tunani da sauransu. To wannan ba matsala ba ce in an yadda da haka din dawo cikin al'umma.
Wasu na ganin kawai a gama da su, duk wani ɗan ta'adda da aka kama shi ma da a gama da shi, hakan shine zai kawo sauƙi a ga wannan matsalar
Ya danganta da wani irin yanayi. Na gaya maka akwai waɗanda su suka kawo kansu da kansu, wanda ya saranda ya aje makami, kai baka ma kama shi ba, shi ya kawo kanshi. Ka san an samu ire-iren waɗannan.
Eh, amma wasu na ganin ai ba su da wata hanyar bullewa ne face su miƙa wuya, sa su kai miƙa wuyansu.
Wata kan kamar da yadda nake gaya maka, ya danganta. Akwai waɗanda uwar barin suka gani, akwai waɗanda ba su ga uwar barin ba. Su suke ganin Allah ya taɓa zuciyar, suke ganin abin da suka yi ba daidai ba ne. Saboda haka baka iya yin hukunci bai ɗaya ka ce a'a, yanzu duk lalatacce har abada lalatacce ne. Kowane irin mutum ne, ai Allah shi ke shiryawa. Saboda haka wannan ba matsala ba ce in dai an rehabilitating ɗinsu, in sun dawo cikin al'umma. Ai muke amfanin intelligence ɗin, ya za a bibiye su in sun dawo cikin al'umma? Kawai shikenan za a sake su ne ba a bibiye su? Me yasa muke da DSS? Me yasa muke da NIA? Me yasa ya muke da police su ma na fararen kaya? Ya za a bibiye su in sun shiga cikin al'ummai, a ga sun koma ko ba su koma ba?
To muna godiya, Farfesa. Dr. Sama'ila Balarabe, batun sace yara a makarantu mazauna karkara yana barazana ga tsarin ilimi a arewa maso gabas. Shin ko akwai buƙatar sake duba fasalin shirin nan na Safe School Initiative?
To Abdulrashidu, mataka gwamnati sai ta yi kamar da gaske. Da wani shiri za a kawo, ana ga ko makon da ya gabata mai batun Safe School Initiative. Matsalar shi ne muna da tsare-tsare masu kyau, amma aiwatar da su. Shi kan harkar tsaron za a ga in ka je ka a rubuce ka an mai tsari ne ya za a magani, sai kamar da gaske ake yi, amma wurin aiwatarwa ai zaki iya nanki da matsala. Ban ga dalilin a ce dan ta'addan Najeriya ko da ya kai miliyan 5 yawan su gaba ɗaya, kai ko miliyan 10 ne, a ci gagari 'yan ƙasa miliyan 200 da na abu. Najeriya tana da arzikin da za ta samu isassun kayayyakin yaƙin za a yi kenan, kinetic approach kenan, za a yaƙi da su. Akwai arzikin za a so kayayyakin a yaƙi da su. A Rashidu, duka akwai. In kuma bayanan ake nema, akwai arzikin za a je a nemi bayanan inda gaske ake yi. Amma Abdulrashid, gaskiya ba da gaske ake yi ba. Shi kan shi batun Safe School Initiative an yi shi ne lokacin ana ganin cewa zai da dousing tension, wata a rage wata matsala a wancan lokacin, amma da inda an ci gaba da shi yadda ya kamata, da zuwa abun labarin ake ba wannan ba. Amma ga an samu dama yanzu an dawo ana ɗaukar mu yaran nan. Kaka manta aka fara ɗaukar wanda shi a da inda muke magana na jihar Borno, na Askira Uba, aka yi tsalle aka kuma aka ɗauki wannan yan yaran yan makaranta na jihar Oyo, Orire ko aka ɗauke su. Yanzu jiya jiya na gani har ma an ce Federal Polytechnic nan Kaura Namoda a Zamfara sai an ɗauki ɗalibai yan polytechnic. To shi haka za a tafi a Rashidu. Gwamnatin Najeriya, na sha faɗi, mun sha faɗi a nan kuma ba mu gajiya. In dai ba a bar rashin tsaro ba, insha Allah mu za mu ci gaba da gudunmuwa game da ya kamata a yi a maganin rashin tsaro. Na farko a Rashidu, ya kamata yanzu lokaci yayi da za a ayyana doka ta ɓaci, state of emergency a harkar tsaro. Duk inda ma'auni ya kai cewa tsaron Najeriya ya kai matsayi na ja, red kenan, na sama kololuwa.
Na ga ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ma ta yi wannan kira.
Yana da kyau a Rashidu, me amfani doka ta ɓaci a yau a hankali kwacokan ya koma kan ya za a yi dinga ta harkar tsaron nan. Kuma shi ma bai yiwuwa sai an samu wani sincerity of purpose ne sai ake yi maganin shi. Kamar yadda faɗa, Najeriya ƙasa ce mai yancin gashin kanta.
Shugabanni suke da alhaki na kare rayuwa, dukiyar al'umma. Saboda haka duk abin da ya kamata a yi shi kamata a yi, a tabbata cewa ko nawa za a je a je a kashe, a je a yaƙi masu rashin tsaron nan, masu aiwatar da rashin tsaro. In kuma za a zauna a yi wani sulhu ko wani wanda ya nasihanci wanda ya ce duka ya kamata a je a yi domin a samu sauƙi. Yana da wahala a ce ƙasa da zama lafiya ɗari yana da wahala, amma dai wanda abin da ka sani yanzu da ba shi muka sani ba. A da Abdulrashidu, sata ma Isra'ila baka je a ce an yi sata, baka ma ji, bare ka je ka ce wa an sace. In ka je ko an sace na akuya, na akuya nan sai ya dawo gidansu, sai ya dawo gidansu, saboda ya san gidansu. To za a sace ma na akwai makasan da ake mishi yanke shi, yanke shi ake yi, bai dawo gidansu. Da an sace mashin sai an gano shi, yanzu sai a maida shi, a maida shi, a maida shi falle falle, a je an gwani da shi. Saboda haka wannan mutanen ga suna satan mutane. Abin takaici a ce dan uwanka dan adam, abokin halitta, bai fi komai ba, saboda yana ƙarfin bindiga, kuma ƙarfin bindiga nan illegally yake riƙe da ita, ya zo ya sa manyan bindiga ya ce da kai. Wannan mutane biyu da ta kafa daga ina gansu, ni ba iya kallo ba, tashi hankali gani, sun sha wahala. Dattijan mutane an kama su, wai ana cewa sai an biya kuɗin fansa. Kuma tuna aikin mi a Bashiru. Saboda haka wannan state of emergency yana da matuƙar muhimmanci a Bashiru wurin tabbatar tsaro a Najeriya. Wani Safe School Initiative, Safe School Initiative yana da kyau, amma ya aka yi shi? An bi an ƙara bi ta bin shi. A tun da aka kama 'yan mata wannan 'yan makarantu na irin su Kankara da aka yi da irin su Kaduna da su Niger aka riƙa wannan abu, amma ba ƙajin komai ba. Shi ma tsari gare, amma an ƙyale makarantun, an ce za a kai masu a fencing ɗinsu, a sa musu matakan tsaro, a sa mene, amma ba a yi ba. Ba abin da aka yi. Yanzu ka je Kankara ka yi, ba a yi ba. Ba a yi ba a Bashiru. Ba haka wannan abu shi yana da matuƙar muhimmanci na kullum magana aiki tare. Wata ba a samu nasara sai an samu wannan haɗaka, synergy ta aiki tare tsakanin jami'an tsaron nan, sai da ƙasa suke ma aiki. Kuma duk bara gurbi sai an hiddo shi, an fita bara gurbi ne, an mai hukuncin da ya kamata a fita daga cikin su. Abin da aka ce a ba al'umma ko ma'aikatan haƙƙin nan, a ba su haƙƙin su. Inda ake taimako a nemi taimako a shi, inda bai kamata a yi ba a ce ka a yi shi, sai a samu ci gaba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sai abu na gaba a Rashidu, wata harkar tsaron Najeriya gaba ɗayanta ba za ta ɓata yiwuwa wallahi sai an samu aiki tare tsakanin Najeriya da kuma makwabtan Najeriya. Kaga Najeriya ƙasa ce wadda take da iyaka ƙasa da su Benin Republic, su Niger, su Chad, su Cameroon daga hanyar ruwa. Wannan makamin da ake kashe mutane ba Najeriya ake yi. Najeriya ba a yi makami, ba a alburushi, ba wannan AK-47 da AK-47 ba a yin su, da ina ake shigo da su ta wannan wuraren. Ƙofofin mu ko kuma ce bodojin mu ko iyakokin ƙasar mu kusan buɗe suke. Saboda haka sai an samu haɗaka, kowace ƙasa ta zo ta yi da gaske take yi. Benin Republic, Niger, Mali can wurin.
A sadda babban ministan tsaro, sabon babban ministan tsaro ya shiga ofis a General Christopher Musa, ya ambaci cewa akwai buƙatar a yi ma Najeriya katanga. Ɗaya daga cikin hanyoyin da yake ganin za a iya shawo kan matsalar tsaro. Amma tun daga lokacin da aka yi wannan magana har yanzu bata tashi ba, kuma baka sake jin inda ta kwana ba.
To ni magana gaskiya, minista Christopher Musa ni ya man faɗo toto ruwa. Ni kaina ina da wani da yaƙini ko wani shauƙi cewa in ya zo za a samu sauƙin tsaro, amma ni ba abin da aka samu, kamar ba a yi shi ba. Abin da bani mamaki. Sada ma yake chief of defense staff ya ma ni an ga ma fi ƙoƙari. To yanzu abu shi Najeriya kace za ka mata katanga, katanga ai za a tsallaka ta za a yi. Ai ba wata katangar za a yi, shi ne a aikin da ya kamata. Shi ne kawai aikin da za akwai shi ne, akwai shi ne next topic. Ka zo kai amfani. Yanzu duniya ta koma ta bayanan zamani, digital duniya ake wa. Digital duniya ake. Kai ɗin nan sai a ganka. Ga fasahar zamani ta zo ta AI ɗin nan. Za mu zo ta shi next topic za mu magana kan shi a shi wanda shi Buratai yake magana. Wata ka duk wani abu wanda bai yiwuwa wurin su ce zai yiwuwa kan dalili saboda na ake kashe kuɗi ko da ƙarshe ba za a samu abin da ya kamata a samu ba. Amma ya ake wasu ƙasashe wanda suka Najeriya ba su yi ƙoƙari su kare ƙasashen su da iyakokin ƙasan su daga irin wani abu da ke shigowa. Ai Najeriya ta suna tun kafin ma wani Boko Haram ko wani banditry da ake yi, ta yi suna kansu smuggle. Duk nan iyakokin mu smuggle ake yi. A shigo da shadda, a shigo da turare, a shigo da ƙwaya, haka ake Najeriya. Kuma har yanzu ƙwaya da ake shigo Najeriya ba bari aka yi ba, kuma smuggle ɗinsu ake yi. Saboda haka ana da gaske, sai da gaske.
Na, to muna godiya, Dakta. Dakta Kabir Umar Musa Yandaki, ya kake kallon wannan gargaɗi da Sanata Ali Ndume ya yi ga gwamnatin tarayya?
Wato wannan gargaɗin dama shi kamar da bayani ya gabata, mutum ne wanda yake faɗin gaskiya ko ana so a ji ko ba a so a ji. Kuma wannan gargaɗi da ya yi, wato ya yi shi a kan lokaci kuma ya yi shi kan daidai. Sai dai kawai babban matsalar, kawai za ka ga Najeriya ana dai magana ne, za a yi gargaɗin amma ba wani abun kirki za a yi ba. Shi irin wannan gargaɗin ana yin shi tun lokacin Goodluck Jonathan ake irin wannan gargaɗin. Ko wani babba ya yi, ko wani dattijon ƙasa, ko wasu malamai na addini, ka gane, duk ana yi, ka gane, amma an kasa gane bakin zaren har yanzu. Abin da ya sa kuma saboda wato duka abin da ake yi ba ana yi ba ne bisa gaskiya.
Ka gane?
Na'am.
Babu adalci, babu gaskiya. Kowa da yake fitowa ya yi magana ko kan maganar tsaro, za ka ga cewa idan ka kalle shi da kyau ma, yawancinsu za ka ga cewa su kansu suna ɗaya daga cikin mutanen ma da suka yi contributing har aka kawo inda ake. Ka gane? Wato su ma suna da hannu har aka kawo inda ake. Shi yasa ni kullum, wato Abdulrashid, abin da nake kallon yadda za a yi maganin tsaron nan. Dan a je a sayo wasu makamai a ce an zo an jibge, an sayo ba so ɗaya ba so biyu ba.
Na'am.
Muna gani tun lokacin Goodluck Jonathan aka yi issue na Dasuki, ka gane?
Na'am.
Aka taho lokacin Buhari shi ma aka ce an so wannan su Tucano jets ɗin nan da sauransu, ka gane? Har kawo yanzu. Amma za ka ga cewa abun kullum maimakon ya riƙa ja da baya, gaba yake yi. Duk da dai su sauran mahukuntanmu za ka ga suna fitowa, ba mu sani ba ko sabo da ƙarya ne ko kuma suna faɗin wasu maganganu ne don su ƙara kwantar ma da talaka hankali na cewa kaman an samu ci gaban, ka gane? Amma za ka ga ci gaban da na shiga na mai shiga rijiya ne, saboda har yanzu cikinsu idan sun tabbatar da cewa an samu ci gaban, ya kamata yadda talaka yake bin hanyoyin Najeriya, ka gane, babu wani irin escort, mugun escort. To su da escort ɗin ma tsoro suke ji, ka gane? Amma kuma suna gaya mana cewa tun da yawanci ba sun bin hanyar ƙasa, sama suke hawa, ka gane?
A wasu satuttuka da suka gabata ma mataimakin gwamnan jihar Katsina ya ce an samu sauƙin matsalar tsaro, babu hanyar da ba a iya bi yanzu a jihar Katsina.
Yau wato kaga idan wannan magana tashi ta tabbata, na farko dai ran da ya magana washe gari aka ɗauke Major General, ka gane, tsohon kakakin rundunar sojin Najeriya, Major General Rabe Abubakar. Kamar yau ya magana washe gari aka ɗauke shi a hanya kuma a cikin jihar Katsina. Sannan kuma idan irin wannan magana tashi zai ƙara tabbatar da ita, ya kamata ya tafi wukiyan ƙauyensu, ka gane? Ya taka ya tafi wukiyan ƙauyensu shi kaɗai, ya hau mota ya tafi, ka gane, ya bi ta wannan hanyoyin ta Matazu Musa ya ta Kankara. Wato wasu abubuwa ne ake, Malam Abdulrashid, waɗanda kawai ana dai magana ne waɗanda kamar ana raina hankalin mutane, ka gane? Ni a irin tunanina, ka gane Abdulrashid, idan ana so a yi maganin tsaron nan, wato talaka shi zai yi maganin tsaron nan.
Ta yaya kenan?
Yawwa, saboda shi leadership, wato shugabanci, shi ne zai aiwatar duk da irin abubuwan da muke tunanin idan aka yi su za a samu maganin tsaro. Ka gane? So shi kuma shugabancin nan, a yadda demokaradiyya take, za ka ga cewa ai talaka shi ke zaɓen shugaba. Idan talakawa suka zaɓi shugabanni na ƙwarai, ka gane? Wannan a nan wurin zan yi kira ga talaka ya zaɓi duk mutumin da yake ganin mutumin kirki ne, ko daga wace irin jam'iyya yake, ko daga wani group yake, saboda dai ina kallon waɗannan parties ɗin kamar group group ne kawai aka
Talakawan Najeriya da dama sun cire rai da samun sahihin zaɓe, suna ganin kawai duk abin da aka je aka yi dai gidan jiya za a koma.
A'a, ai rashin fahimtar kenan ta talaka. Idan talaka ya jajirce, ya liƙe, ya zaɓi shugaban shi dole, ya raka ƙuri'ar shi ya tsare, ai an taɓa yi. 2015, 2015 kenan ko, lokacin da talakan ya tsare, ai kaga an kawo Malam Muhammadu Buhari, duk da ba a samu yadda ake so ba. So talaka bai kamata ya ɗauki irin wannan perspective ɗin na tunani ba, saboda dole wannan dai shugabancin shine za a zo a gyara, kuma shugabancin nan ta hanyar zaɓen nan za a gyara shi, tunda ba dambe ake yi ba ko kowa kamar irin ta da, ko a sa bullet a ƙwace mulki. So talaka ya zo ya zaɓi mutanen kirki waɗanda duk irin waɗannan maganar tsaro, maganar kayan aiki, maganar su jami'an tsaron, maganar duk wasu, ya zama na cewa leadership ɗin da za a samu ya sa institutions na Najeriya, wato kowane institution ya zama cewa yana yin aikin shi, ka gane, yadda ya kamata. So shine zaka ga an samu wannan sauƙin rashin tsaron. Kuma abin da sa zaka lura da wani abu, idan aka bari aka zaɓi mutanen da ba su kamata ba, zaka ga cewa talakan yana soka ma cikin shi wuƙa ne da kanshi, ka gane? Saboda idan aka taho za ga cewa ake kashewa, majority wanda ake kashewa ko kuma wanda ake kidnapping a Najeriya fa, Abdul, talakawa ne. Kafin ka ji an rifci wani muƙeƙi ana daɗewa, ka gane? Kuma yawancin su ma muƙa-muƙan da an kama su za a je a lafta kuɗi ko kuma gwamnati ta shigo ciki a sabo a sako mutum, ka gane? Duk yawanci manya-manyan nan haka ake, amma talakawa su ne ake kashewa yadda kasa ana kashe tsuntsaye, ka gane? Wanda kuma wannan abun yana hannunsu. Idan aka zo aka dage da Fitina da a dage cewa dole sai wanda ake so za a zaba. Idan aka zabe shi, ina ganin, Malam Abdulrashid, za su zo su kawo mulki ingantacce wanda zai tura kowace ko me aka kawo a sa ilimi ne, lahiya ce, ruwa, duk waɗannan abubuwan da suke jefa mutane cikin fitintunin ya zama cewa suna ɗaukan makamai, suna neman kuɗin da za su iya riƙe kansu. Ka gane? So za ka ga cewa an yi maganin su insha Allah.
Masu kallo da sauraro, shirin Gamzaki ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba, sai a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ci gaba. Farfesa Muktar Alkasim, tsohon babban hafsan sojan ƙasa Janaral Buratai mai ritaya, ya ce jami'an tsaro suna da ƙarfin gano maɓoyar 'yan ta'addan da ke yaɗa bidiyoyi a kafafen sada zumunta, wanda hakan ke nuna akwai abin dubawa idan har ba a kama su ba. Ya fito fili ya bayyana cewa jami'an tsaro suna da fasaha da ƙarfin gano inda 'yan bindiga suke duk da bidiyoyin da suke fitarwa. Ganin cewa Buratai ya jagoranci wannan yaƙi a baya, me wannan kalamai nasa ke faɗa mana game da hulɗar da ke tsakanin tattara bayanan sirri da kuma aiwatar da farmaki?
Wallahi Abdulrashid, idan suka irin wannan maganganun wata sa aika kai makai ta kuka, wallahi tallahi. Saboda ni watakan abin takaici ne da abin kunya irin wannan abin ya riƙa fitowa daga ba irin su ya kamata ma su yi wannan magana ba. Su kamata ya yi abin nan su samu wuri su zauna. Mutumin nan ya yi shugabanci, shi Buratai da yake wannan magana, ya yi shugabancin, ya jagoranci wannan haɗakar da aka yi ta ƙasashen Najeriya, Chadi da Kamaru da Nijar. Wani mai ake ce ma Multinational Joint Task Force. Daga nan aka ɗauko shi aka bashi hafsan su hafsoshin Najeriya na sojoji. Kuma duk da kasancewa mun yadda da cewa sanda ya hito, ya hito da ƙarfin gwiwa da ƙoƙari yana farko-farko, amma da ƙarshen aikin shi, saboda yadda abubuwa suka cakuɗe, ya zama salaf, ya zama lami kamar baye, haka aka zanna da shi har lokacin da Buhari ya sallame shi ya tafi. Saboda haka kuma duka wannan abin nan, yadda ka san ɗazu da safe aka yi abin nan. Shi technology da ake magana yanzu aka fara shi? Ai dama akwai shi tun zamanin su. Kuma tun yana bisa kai, mutane masu sharhi da duniya ta daɗe tana faɗin cewa za a yi amfani da fasahar zamani a dakalar da wannan. To lokacin da suke me sanya su ba su yi amfani da wannan fasahar zamani?
Kila ko Shawara ba ta je musu ba.
Ya za a ce shawara ba ta je masu ba? Ta je masu abu da shaidu suna nan, an faɗi, suna nan, sun sani, kuma akwai technology ɗin nan. Shi sanya nake gaya maka rashin tsaron Najeriya, ai kowa ya san gaskiya. San rai ne, cin amana ce, da abin da kowa yake yi, yake son abin da zai daɗaɗa ma rayuwar shi, ba ta al'umma ba.
Ka san wani lokaci idan mutum yana ofis akwai abin da Allah ke hana shi gani. Kila sai bayan ya fita daga ofis ne.
To amma dai a Buratai Allah bai hana shi ganin technology zai taimaka a iya daƙile ta'addanci ba. A lokacin ƙarar take, kowa ya sani technology is there. Saboda haka duk maganar da mutane ke faɗi, ga gaskiya ga malam, ka aje malam ka ɗauki gaskiya. Maganar da Buratai yake faɗa, ai dama ita haka ake, ita ce muke nana tun a zamanin shi, tun kafin shi ma ya zo, ita muke ake nanatawa cewa ku yi amfani da fasahohin zamani. Idan har dai ɗan ta'adda kai Najeriya, inda za ka san cewa lalacewar matakai lalacewa, a ce in dai ɗan ta'adda zai riƙa yin bidiyo ya riƙa aikowa Live, yana live yana aikowa, a ce kuma ba a kama shi ba, kai ka san wannan failure ɗin da nake gaya maka da san rai da rashin san ƙasa ta tabbata a gari ma 100%.
live.
Abdulrashid, yanzu technology ya zo wanda hoto, idan aka yi hoto, wannan still picture ba bidiyo ba, hoto, akwai abin da ake ce ma forensic technology. Hoton wannan hoto a ɗauko shi na paper wanda ake da paper, a idan ka ɗauko shi yanzu akwai da zaka tace ka gane kamarar da ta ɗauke shi, ka gane wace irin kamara ce, wani irin samfari ne, a ina aka ɗauki hoton, a ran nawa ga watan nawa aka ɗauki hoton. Ba wai bidiyo ba, hoto wannan naka. Kuma hoton ko da tun 1987 ko 1970 ma aka yi shi, yanzu za ka iya tracing irin kamar da ta yi da model ɗin da kuma inda aka yi shi da sauransu. To in har bari sai a ce maka yau ga Bello Turji ya aiko maka da bidiyo, ga Yalo ya aiko maka, ga wani ya aiko maka, ga wani wannan, muna ridiculing kanmu, mun mai da kanmu abin dariya.
Saboda haka wannan Allah ya kyauta, Allah ya kama mu shugabanni na gari, Allah ya sanya mu ma mu zama mutane na gari wanda za mu ji tsoron Allah, mu so ƙasar mu, mu yadda ƙasar mu ta zanna lafiya, mu gane cewa in ma wannan abin da samu mu shi akai, ko daga cikin gida ko daga waje, Allah ya ba mu ikon fahimta, mu gane cewa an dasa mu shi dan mu tarwatsa kanmu, mu watsa kanmu, mu fahimta, mu dawo cikin hayyacin.
Muna godiya, Farfesa. A Dakta Sama'ila Balarabe, idan jami'an tsaro suna da ƙarfin gano waɗannan mutane kamar yadda Buratai ya ce, me kike ganin yake hana a kawo ƙarshen wannan wasan ɓuya da 'yan ta'adda ke yi a kafafen sada zumunta?
Abin da ke hana kawo abu shi shine ba political will, ba gaske ake yi ba. Shi yasa ake zargin cewa wannan abu akwai conspiracy, wata kai akwai sa hannun mutane na cikin gida na waje a Barshidu. Kamar yake faɗa, Najeriya har giban Najeriya ba ta wallahi abu shi shugabanci ya fi kafin Najeriya. Kuma kamar yadda yake wannan magana ya samu dama, dole yanzu dai kawai ya zama masinjin magana, ya yi magana wadda dama ake yin ta, ya maimaita, amma shi na gabe da bakin magana. Ya kawai ma shi dan aike ne, kuma dama wannan shine kowa ke magana yanzu. Ai yanzu kaga misali an wuce batun wani karhi da karhi. Yanzu ai yaƙin da ake yanzu, ai yanzu ba yaƙin drone ake yi ba, drone ake yaki. Kai baccin Iran tana ƙasa wadda ke a zakakura, yanda Amerika take cika baki da karhinta, saboda ta yi amfani da fasaha da ilimi ta gano weakness ko kuma makoma abin da maɓuya America a Middle East, ta je ta studying ɗinta, ta zo ta yi maganin America inda take, ta kai mata hari, da yanzu ta gama da abin nan. To bare sai a cikin gida, a bar shi da cikin gida, kamar ƙasa kamar Najeriya mai arziki da Afirka ta gama da ita. Duk irin daji da muke da shi, wallahi akwai fasaha. Kaka ma ko ina yanzu zaka muna fasahan nan, kowa cikin wayar akwai GPS, babu ita yanzu akwai tracker. Duk inda kake yanzu a bar shi za a ganka. Kayan application ne ga su nan wurin. Akwai inda yanzu in waya kai za a ce ga inda ka waya, ga su nan ana gani. Ordinarily bari at government level muna da irin wannan hukumomin, muna da akwai ma wasu fasaha da musu na ɓoye na sirri ne, irin saboda irin aikin ƙasar ake amfani da su, amma a ce an kasa amfani da abin. Shi yasa ake zargin cewa wannan abu akwai hannu wasu mutane wanda ba sa wannan abin ya kare. Sai abu na gaba, abu shi da ba hukunci. Wannan inda ana hukunta masu abin nan, masu laifin nan, musamman masu garkuwa da mutane. Mutum da yake yaje yana TikTok live, TikTok yana gwada, yana watsi da naira Da kuɗi, har yake ce a ba da account number ko sau kuɗi a shi.
da kuɗi.
Yau an kamo shi, me yasa addini sun ce ku ce da hukunci wanda ya wani laifi a hukunta shi, zai zama izina, ya zama darasi ga wani ka zo a aikata. Amma duk kawai abin da kai tun da kake mu da muke da mutum an kamo in ta da hukunta shi, kai ka taba gani? Ni dai mu taba gani ba gaskiya, sai da a ce ko an kama, amma na magana ke karewa.
Na dai ga an wanke su.
To kaga magana kenan wurin. To kaga wasu abubuwa ne kawai shugabanni suna magana, kai dai kalle su. Kamar yadda farko magana, sai mai addu'a in ma wani karkashi ya ce ake ƙasar nan, Allah ya samu. Mu kuma talaka mu da ƙarfi, mai amfani da ƙarfin da Allah na addu'a da ƙarfin mu na katin zaɓe da wata dama da muke da ita, mu ci kan mu gaji. Saboda Allah bai zalunci, shi ya faɗa, kuma hana zalunci. Hadisi kudusi ne. Allah bai zalunci kuma hana zalunci, kuma zalunci bai dorewa. Wallahi duk wanda zalunci wani sai Allah ya baka shi. Allah ya sauka.
Amin. A Dr. Kabir Umar Musa Yan Ɗaki Buratai, a matsayinsa na tsohon shugaban rundunar soji, ya kake kallon wannan bayani nasa?
Wato ba shi kadai ba, duk irin wayannan manyan mutanen da suke irin wannan bayanan, kawai ne ina kallon su ne mutane wayanda kaman ba su fahimci kaman kansu, ka gane, bai rabawa, kwalwarsu ba ta rabawa, ka gane, kuma suna hitowa ne suna ƙara jaddada ma duniya cewa tunaninsu wato ɗan ƙarami ne. Ka san wani lokaci zaka ga mutum ga shekaru, ga shi kuma ya ɗan jajje wurare, ya yi abubuwa da yawa, amma zaka ga ya kwanyai, ka gane, kamar ta kifi. So shi yasa zaka ga kawai suna fitowa, Allah na matsa bakin, suna zuwa suna irin wannan magana wadda kwata-kwata, kamar yadda bayanai suka gabata, bai kamata a ce ko da za a yi wannan magana ba a ce shine, saboda duk ya samu all opportunities ɗin da zai yi amfani da wannan abun bai yi ba, ka gane. Kuma yana ƙara exposing waɗanda suke bisa ɗin ne yanzu cewa su ma, ka gane, abin da suke kawai shirme suke, ga yadda za a yi, ka gane. So idan ka kalle shi
sai da ya sauka kafin lissafin shi ya bashi haka.
So tana yiwa wannan ko soki burutsun shi ne ya bashi haka nan, ka gane, ko kuma yanzu lissafin ya bashi haka, wanda idan sun yi amfani da haka din, ka gane, ana iya samun nasara, amma yana da wahala su ma su yi, ka gane. Kuma ko yanzu ai da ya sauka, ai duk wayannan tsahin mutanen da generals da wayan suka sauka, ai suna da contribution da suke badawa. In dai na mutum yana security ne, za ga wani lokaci ma sai an nemi shawarar tashi ko wani abu nan da sauransu. So in dai da gaske ake, ba ma sai ya fito ya gaya ma mutane ba, ka gane, cewa za a iya amfani da wannan.
Yanzu a iya cewa dai sako ya isa kenan.
Ya sako ya isa, misali idan za su iya yi, ka gane. Amma dai kawai dai wato Abdulrashid, kawai mutane dai ne, Allah dai ya kawo mana shugabanni na ƙwarai, ka gane, waɗanda za su iya yi mana abun kirki. Kuma wata rana wallahi sai an canza wannan abun, ba zai ci gaba ba.
Shi yasa ni kullum ina ba talakawa shawara kada mu gajiya. Ka gane, wannan demokradiyyar ita ce ake yi, kuma ita za mu idan aka liƙe akwai lokacin da ƙurar za ta kai bango. Ka gane, dole sai an yi abin da ya kamata. Ko bayan bamu da rai sai an yi wannan abu.
To masu kallo da sauraro, duba da lokaci a nan za mu ɗaga wa shirin aya. Za ku iya sake kallon cikakken shirin a shafinmu na Facebook da kuma YouTube at Alfijir Radio. A madadin baƙi da muka kasance da su daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura, Abdulrashid Abubakar nake muku fata alkhairi.